Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Alhamis 13 ga watan Janairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanin labarai.
Kwamitin Majalisar Wakilan Amurka mai binciken boran da aka je aka yi a ginin Majalisar Dokokin Tarayyar ƙasar ta Capitol a jiya Laraba ya buƙaci ya yi wani zaman amsa tambayoyi da kuma samun bayanai daga shugaban masu rinjaye. 'Yan majalisar dokokin Amurka daga dukan jam'iyyun biyu sun aika wata wasiƙa wa shugaban kwamitin ƙasa da ƙasa na wasannin Olympics Thomas Bach. Alƙalan kotun kolin India sun ce za su kaddamar da wani bincike game da barazanar da wasu 'yan Hindu masu tsatsauran ra'ayi suke wa musulmi tsiraru a jihar ta Uttarakhand da ke yankin arewacin ƙasar.
To, kanin labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji wani rahoto kan ɗage hannun da Najeriya ta yi wa kafar Twitter.
Najeriya ta sake cin nasara domin yanzu Twitter ta zo ta buɗe ofis a ƙasar nan, tana bin haraji a ƙasar nan, to dole kuma za ta bi dokokin ƙasar nan kuma ta martaba ƙasar nan.
Za a ji wani rahoto kuma kan jinajinar da aka yi tsakanin 'yan ta'addan daji da kuma 'yan ƙungiyar sintiri a jihar Taraban Najeriya.
Gaskiya dai gawaki har yanzu ana jeji wanda ba ɗauko su ba, kuma jiya an kawo gawa biyu jana'izar su, yanzu ma an kawo gawa biyu da yamman nan.
Sannan za mu garzaya a ƙasar Kamaru mu ji inda aka kwana a gasar cin kofin Afirka. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma za a ji shirin Domin Iyali wanda Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Kwamitin Majalisar Wakilan Amurka mai binciken boran da aka je aka yi a ginin Majalisar Dokokin Tarayyar ƙasar ta Capitol a jiya Laraba ya buƙaci ya yi wani zama amsa tambayoyi da kuma samun bayanai daga shugaban marasa rinjaye Kevin McCarthy. Hakan yana nufin kamar kwamitin yana karkata bincikensa zuwa babban aminin tsohon shugaban Trump a majalisar. Dan majalisa Bennie Thompson na jam'iyyar Democrat, wanda shine jagoran kwamitin binciken, ya buƙaci McCarthy ya ba da bayanai ga kwamitin mai wakilai tara game da wannan tarzoma da aka yi a watan Janairun bara da kuma maganganun da ya yi da tsohon shugaban ma'aikatar fadar White House Mark Meadows a wasu 'yan kwanaki kafin a kai wannan hari a majalisar. Ya kuma zama wajibi mu san yadda aka kitsa shirin shugaban na harin 6 ga watan Janairu har ya zuwa ga yunkurin da aka yi na canza sakamakon zaɓen, a lafazin Thompson cikin wasikar da ya aiki. A halin da ake ciki kuma, 'yan majalisar dokokin Amurka daga duka jam'iyyun biyu sun aika wata wasiƙa wa shugaban kwamitin ƙasa da ƙasa na wasannin Olympics Thomas Bach, inda suke neman ba'asi game da alaƙar kwamitin da wasu kamfanonin ƙasar Sin guda biyu waɗanda ke amfani da audukar da ake samowa daga lardin Xinjiang na Sin ɗin wajen yin kayan wasanni. Ana zargin Sin da aikata kisan kiyashi da tursasa yin aikin wahala ga musulmi 'yan kabilar Uyghur da suka fi yawa a wannan lardin, amma Sin ta musanta hakan. Wasiƙar ta ce audugar da ta fito daga lardin Xinjiang na da nasaba da aikin tilas da kuma zaluncin da ake tafkawa a fakaice a lardin, in ji wannan wasiƙa. Akwai damuwa game da yiwuwar jami'an Olympics ko wasu da ke halartar wannan wasannin Olympics ɗin na wannan shekara ta 2022 su sanya kayan da aka kazanta da aikin tilas, kamar yadda babbar hukumar majalisar dokokin kan al'amuran Sin ta rubuta a cikin wasiƙar. Labaran suna zuwar muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Alƙalan kotun kolin India sun ce za su kaddamar da wani bincike game da barazanar da wasu 'yan Hindu masu tsatsauran ra'ayi ke yi wa musulmi tsiraru a jihar ta Uttarakhand da ke yankin arewacin ƙasar.
An ba da wannan sanarwa ce bayan da wani alkalin kotun kolin wanda ya yi murabus ya shigar da koke, inda ya buƙaci da a gurfanar da akasarin shugabannin mabiya addinin Hindu waɗanda ake zargi da yi wa musulmi kisan kiyashi. An ce an yi waɗannan kalaman janyo tashin hankali ne a wani gangamin 'yan addinin Hindu da aka gudanar cikin watan jiya a lardin na Uttarakhand.
An jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda shugaba Muhammadu Buhari ya kawo ƙarshen dakatarwar da gwamnatinsa ta yi ma kamfanin sada zumunta na Twitter bayan cika wasu sharuɗa da gwamnatin Najeriya ta gindaya masa. Daga Abuja ga Madina Dauda.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ɗaga takunkumin ne bayan shawarar da shugaban kwamiti na musamman da gwamnati ta naɗa, Kashifu Inuwa Abdullahi, ya bayar. Wannan ci gaban yana nufin yawancin 'yan Najeriya na iya dawowa da amfani da dandalin sada zumunta na Twitter bayan watanni 7 da rufe shi. Bincike ya nuna cewa kamfanin Twitter ya cika sharuɗa da gwamnati ta gindaya masa, wanda ya haɗa da buɗe ofishinsu a Najeriya a ƙarƙashin wakili da zai gudanar da ayyukansu, yin rajista da hukumar harkokin kasuwanci wato CAC, samun lasisin hukumar watsa labarai ta ƙasa da biyan haraji. Ba a yadda Twitter ya yi katsalandan a harkar tsaron ƙasa ta watsa labaran ƙarya ko cin zarafi ba. Ministan watsa labarai da al'adu Lai Muhammad ya yi tsokaci.
Yes, what we are saying is that all platforms, OTT platforms, you must register in Nigeria. You must be a corporate entity. And in addition to be able to regulate them, they are making billions of naira out of this country and they are not paying tax. That can't be allowed to go on.
A nan, Lai Muhammad yana cewa Twitter yana tara maƙudan kuɗaɗe daga Najeriya ba tare da goyon bayan doka ko bin dokokin ƙasar ba. An yi hasashe cewa 'yan Najeriya sun yi hasarar sama da naira biliyan 6 a watanni 7 da aka haramta amfani da shi a ƙasar. Shi ma masanin tattalin arziki Abubakar Ali ya nazari akan batun, yana cewa.
Ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan, saboda haka an ci nasara. Najeriya ta sake cin nasara domin yanzu Twitter ta zo ta buɗe ofis a ƙasar nan, tana bin haraji a ƙasar nan. To dole kuma za ta bi dokokin ƙasar nan kuma ta martaba ƙasar nan yadda yake, ba za ta ringa barin dandalinta ba a ringa amfani da shi wajen abin da zai kawo ƙasar nan zagon ƙasa.
A lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa, masanin harkokin sadarwa kuma mai amfani da dandalin Twitter, Awwalu Abdullahi, ya yaba da wannan nasara da aka yi.
Ina mai godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sa muna ɗaya daga cikin waɗanda suka wayi gari yau akwai wata hanya ta sadarwa da ake kira Twitter. Ina ma shugaban ƙasa godiya ko da ya ma sa takunkumin tukunna. Sabida duk abin da ake wa lafiya kuma da zaman lafiya ake ma. To idan kuma ainihin duk abin da zai haifar mana da rashin zaman lafiya gwamnati ta ɗau mataki a kai, to sai dai mu taimaka mata a matsayinmu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. Sannan kuma daga takunkumin da ya yi hakan ya kyauta, domin har ga Allah ta hanyar wannan sadarwa ana samun mutane da yawa suna faɗakar da mutane akan abubuwa da dama na kasuwanci na kuma yadda ake kasuwanci, kuma ana samun hanya da ake yin talla wajen ake samun wani abin shigowa na kuɗi.
A lokacin warware wannan takaddama, alamu sun nuna cewa gwamnati na haraman yi wa dokar hukumar watsa labarai ta ƙasa NBC kwaskwarima da za ta haɗa da Facebook, Instagram, WhatsApp da sauran kafafen sada zumunta. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
Ƙungiyoyin 'yan ƙabilar Yazidi da masu fafutuka suna maraba da shawarar baya-bayan nan da Faransa da ƙasar Sweden suka yanke ta kafa wata tawagar bincike ta haɗin gwiwa da za su taimaka wajen gurfanar da tsofaffin sojojin ƙungiyar ISIS waɗanda suka gallaza wa mabiya tsirarin addinai a Siriya da Iraq. Ƙasashen yamman biyu sun haɗa wata tawagar bincike ta haɗin gwiwa a makon da ya gabata domin duba gallazawar da aka yi wa ɗan adam da kuma yaƙi da Yazidawa da sojojin ƙasashen waje masu alaƙa da ISIS suka yi lokacin da ƙungiyar marasa tausayi ta yi mulki a wasu sassan Siriya da Iraq ɗin. Ƙoƙarin da Faransa da Sweden ke yi a ɓangaren binciken na samun kulawar hukumar kula da shari'ar manyan laifuka ta Tarayyar Turai.
A jiya Laraba sashin Baitulmalin Amurka ya sanya takunkumi ga wasu 'yan ƙasar Koriya ta Arewa da ake zargin suke da alhakin samar da kayayyakin makamin hallaka ɗimbin mutane na Pyongyang da kuma shirin makami mai linzami. Takunkumin ya biyo bayan harba makamai masu linzami guda shida tun a watan Satumban da ya gabata. Nufin Koriya ta Arewan shine ci gaba da amfani da wasu da ke ƙasashen waje don su taimaka mata wajen samar da makamai. Bisa bayanan Brian Nelson, jami'in sashen baitulmalin mai kula da harkokin ta'addanci da bayanan kuɗi. Ya ƙara da cewa harba makamai na baya-bayan nan da Koriya ta Arewar ta yi ya nuna shaidar cewa ta ci gaba da haramtacciyar shirinta duk da kiraye-kirayen da al'ummar duniya suka yi na diflomasiya da kuma hana makaman nukiliya.
To a gaida Hanifa da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda aka yi gumurzu tsakanin wasu 'yan ta'addan daji da wata ƙungiyar 'yan sintiri a jihar Taraba, inda duka ɓangarorin biyu suka yi asarar rayuka. Muhammad Nasir, gare ka.
Wani wadda bai so a ambaci sunansa ba kuma yana ɗaya daga cikin wadda lamarin ya ritsa da su ya ko yi mana bayani kan yadda lamarin ya auku.
Gaskiya dai gawaki har yanzu ana jeji wanda ba ɗauko su ba. Kuma jiya an kawo gawa biyu jana'izar su, yanzu ma an kawo gawa biyu da yamman nan, ba ma kai su makabarta bai, gobe da safin Allah yadda. Domin haka muna kuka kai kokin ma gwamnan jihar Taraba da manya-manyan jami'an tsaro jihar Taraba a taimaka mana jami'an tsaro don Allah don Annabi. Ana nan ana ta gudu, wasu na ta ƙaura saboda suna kiyaye ma dukiyoyinsu. Ni ga ne ba na ji ba ne, ni ma da kyar na sha jiya.
To ko menene ma manya a jihar Taraba za su ce akan yadda matsalar rashin tsaron ya yi wa jihar Katutu? Tambayar kenan da na yi wa ambasada Hassan Jika Ardo, ɗaya daga cikin dattawa a jihar Taraban, wanda ya ce.
A inganta harkar tsaro. Duk wani ci gaba da kike so ka kawo sai akwai tsaro tukuna. Wanda za su amfana ɗin nan sai suna raye da za su amfana da abin da kike so ka yi ɗin nan. To kuɗaɗen nan da ake waskewa a tafi da su a bawa jami'an tsaro, a inganta, a sayo musu kayayyakin aiki, a sayo musu motoci, a tallafa musu. Wannan shi ɗaya zai kawo mana zaman lafiya. Kuma a haɗa kai da talaka da jami'an tsaron da hukuma, ma'aikatan gwamnati, kowa a haɗa kai akan wannan. Babu magana addini ko kabila ko yanki, wanda kadai zai kawo mana zaman lafiya.
Su ma a nasu ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta bakin kakakin rundunar DSP Usman Abdullahi cewa ya yi lalle lamarin ya auku.
Lalle an sami artabo, ko kuma in ce taho mu gama, tsakanin ƙungiyar 'yan banga wadda suka fita samame neman wa'annan bayan Allah barayin daji, ko mu ce masu garkuwa da mutane. Aka sami musayan wuta tsakanin su 'yan bangan da masu garkuwa da mutane, inda har 'yan banga biyu Allah ya kaddari karɓar rayuwarsu a wannan jejin, da kuma ɗaya wadda aka ji mai ciwo hannu. Haka kuma ɓangaren su ma 'yan garkuwa da mutane, ko in ce kidnapper ɗin, su ma gaskiya an raunata su, kuma an samu daman kashe wasu, wasu kuma sun tafi da runkan bindigogi a jikinsu.
Wannan al'amarin rashin tsaron dai ya yi kamari a jihar Taraban. Salisu Muhammad Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
To a gaida Salisu Muhammad Garba da wannan rahoton. Daga Najeriya kuma bari mu kaɗa ƙasar Kamaru mu ji inda aka kwana game da gasar cin kofin Afirka. Muhammad Bashir Ladan, gare ka.
Gasar ƙwallon ƙafa na cin kofin Afirka ta wannan shekarar ta sake fuskantar wani yanayi na daban a ranar Laraba a karawar da aka yi tsakanin Tunisia da Mali. Yayin da Mali ke kan gaba da ci ɗaya mai ban haushi, alƙalin wasan Janny Sikazwe ɗan ƙasar Zambia ya hura ƙarshen wasa a karon farko a minti na 85. Da ya fuskanci fushi da rashin imani na 'yan wasa da ma'aikatan Tunusiya, sai ya gane kuskurensa, kuma cikin sauri ya ce a ci gaba da wasan. Amma abin da zai iya zama kuskure mai sauƙi ya ci gaba. A minti na 89 da daƙiƙa 45 ne ya busa ƙarshen wasan. Rashin fahimta ga kowa da kowa shine an sami canje-canje tara, bugun fenarati biyu, rauni, jan kati ko hutu mai sanyi a rabin lokaci na biyu. Kocin Tunisia Mondher Kebaier bai ɓoye ɓacin ransa ba, ya kuma yi kira da a tuntuɓi hukumar alƙalan wasan domin gane gaskiyar lamari. Hakan bai yiwu ba.
Wanda jami'an tsaron filin wasan suka tilasta musu barin filin. Daga bisani alƙalan wasan sun dawo filin wasa domin ci gaba da a buga sauran mintuna 3 na ƙarin lokaci a hukuncin da CAF ta yanke, amma 'yan wasan Tunisia sun ƙi komawa filin wasa. A cewar wasu 'yan jarida, 'yan wasan Tunisia sun riga sun shiga motarsu suna shirye da su bar filin wasan. Shi kuwa kocin na Mali yana tsakiyar taron manema labarai ne aka sanar da shi matakin ci gaba da wasa. Muhammad Bashir Ladan, VOA Hausa, daga birnin Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad, idan an bi mu zuwa shirin hantsi za a ji kacaniyar da ake game da makomar ƙasar Mali.
Tunda za a samu raunin dangantaka ko hudda tsakanin sojojin ƙasashen ko jami'an tsaron ƙasashen da su jami'an tsaro na Mali da su sauran na mambobi na ECOWAS, musamman na jamhuriyar Nijar da na Burkina Faso. Kuma su wannan sojoji na haya na Rasha da suka zo, su ƙasashen wa'annan makwabta ba su amince ba da su a matsayinsu na abokan hulɗa, to za a samu matsala.
Editan jaridar Lebanon, jami'i a cibiyar nazari da bincike ta Norbert Zongo, Musa Aksar, na cewa shugabannin ƙasashen sai yawo ba su yi la'akari da abin da zai biyo baya ba kafin yanke hukunci a kan ƙasar Mali.
Tunda in sojin Niger suka kori 'yan ta'adda, to da yake an tuhe iyaka tsakaninmu da Mali, to ba su da incin su je su shiga kilomita 50.
To sai a bi mu a shirin hantsi a ji cikakken rahoton. Kada fa a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Batu na ƙarshe da muka yi makala a kai a shekarar da ta gabata shine matsalar mace-macen aure a arewacin Najeriya. Muka kuma gayyaci ƙwararru domin neman hanyar shawo kan matsalar. A bana shirin zai fara tashi a jamhuriyar Nijar, inda wani rahoton ƙungiyar addinin Islama mai kula da shiga tsakanin ma'aurata ya nuna cewa an fuskanci mutuwa aure sama da 3,000 a shekarar da ta gabata a birnin Yamai kawai. Lamarin da ke ƙara nuna yadda wannan matsala ke ta'azzara a kowace shekara duk da faɗakarwa da jan hankulan da shugabannin addinai ke yi wa jama'a kan mahimmancin igiya aure. Kafin haɗa kan masu ruwa da tsaki domin neman sanin masababin wannan lamari da kuma hanyar magance ta. Wakilin mu a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya yi nazarin lamarin, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
Shekaru sama da 40 da ƙungiyar addinin Islama ta IN ke gudanar da ayyukan sulhunta ma'aurata a nan jamhuriyar Nijar da izinin hukuma, inda sautari akan samun nasarar kashe wutar rikici a tsakanin mata da mazajensu, yayin da wani zubin abin ke cutura. Wannan yasa a kowace shekara ƙungiyar ke fitar da rahoto da nufin jan hankalin al'umma don ganin wataƙila a canza halaye. Sai dai da alama har yanzu an kasa koyon darussa daga abubuwan da ke wakana, kamar yadda za a iya fahimta daga alƙalman mace-macen aure a rahoton ƙungiyar na shekarar 2021. Ustaz Moha Halil Ɗanyaro mamba ne a kwamitin gudanarwar ƙungiyar Association Islamic di Niger.
Duk shekarun da su wuce baya mukan samu 900, 800, wani wuri har 700, saboda ana yi ana ragewa. Amma daga ranar 1 na Janairu na shekarar nan da ta wuce zuwa 31 a watan Disamba nan da ya kare shekaran jiya, 388 ya yi yawa. Duka wannan a wajenmu ne kadai, Association Islamic, ƙungiyar addinin musulunci, banda wanda ke mutuwa a wurin 'yan sanda, wanda ke mutuwa a kotu, wanda dai wurare da dama, ko kuma su a gidajensu. Wannan a wurinmu ne kadai. Kenan da za a samu a kuna a gama Da waɗanda suke faruwa a wurare, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rashin mutunta wasu mahimman ka'idodin haɗa aure da na tsarin zamantakewar ma'aurata na daga cikin abubuwan da suka haddasa wannan matsala.
Abin da ke kawo mutuwa aure wanda mu muka gane wajen mu wai mahi yawa, na farko dai su samari da suke zuwa mu ya ta wurin samartaka ko je zawarci, yakan zamanto makareci game da wannan da yake so. Kuma ita wadda ake so budurwa ce ko bazawara ce, ita kuma yake kasancewa ta je da wani guri, ba gurin zama aure ba, tana da wani guri na daban. To duk wanda ya zo saboda wani abu bai samu abin nan ba, to zama ya yi wuya. Na da ko da suka zo mai yawa na gaban mu aure ne suke so, mace ce namiji, soyayya ce, wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko akwai ko babu akan zama. Mutane suna wasa da aure, rashin sanin muhimmanci tabbaci ya kawo haka.
Shin su wane ne suka fi tambayar a kashe auren tsakanin maza da mata?
Wanda suka fi kawo kara wajen mu mata ne, saboda mace ita ta fi cutuwa, ita take gidanka, kana ci da ta, kana sha da ta, ka mata tufa, ba ta lahiya, kai mata magani, duka irin alƙawulin da aka ɗaukan maka wajen ɗaura aure, idan wakilanka suka zo za a gaya musu to da ci da sha, sai zaman to an samu gajiya nan wurin, ko kuma bugu ko zagi ko wulakanci da rashin girmamawa, duka mafi yawa wannan yake fitowa wajen mu daga maza. Su kuma wajen su mata su ma suna da nasu laifi.
Sakacin iyaye akan batun tarbiyya na daga cikin dalilan da suka haɗu da kwaɗayin abin duniya wajen ragewa aure tsawon rai, in ji wani magidanci Ibrahim Kantama mai lakanin bayayi, mazaunin birnin Yamai.
Yarinya tana son mutum so tsakani da Allah. Duk da aka yi kuskure wani ya ganta mai hali wanda ya ɗara ka hali, ya zo ya ba uwanta kuɗi, ya gaida su, da ya zo bakin ƙofar gida da mota ya gaida su, ya ba su dukiya. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan yaron shi mai kuɗin nan shi za a aura. To kaga ko ita da bata so, ya za a yi a zamana lafiya? Ba zai yi ba. Dama auren ba tubalin kirki ba ne, tubali ne na toka. Dole an sa watsa mishi ruwa narki.
Wayar telefon da ke ɗaya daga cikin abubuwan da zamani ya shigo da su a cikin al'ummar mu ta yau na daga cikin dalilan da aka gano a matsayin masabbabin tsinkewar igiyar aure a halin yanzu. Har ila yau ga Ustaz Muha Halil.
In aka ce maka aure 20 sun rabu, za ka da 18, 17, duka waya ne ta kawo haka. Da haka mu a matsayin mu na almajirai na addinin musulunci, kullum gargaɗin da muke ma maza su yi nisa da wayoyin matansu, su kuma mata su yi nisa da wayoyin mazansu, a zamana lahiya. Bincike baya da kyau. In ta salo an asha, Allah yake cewa in kuna binciken wasu abubuwa zai zo ya same ku bacin rai. To duk namijin da zai zama yana binciken wayan matar shi ko tana binciken na namijinta, ka tabbata ka ba su ɗan lokaci kaɗan za ga an samu matsala ba ta kaɗan ba.
A ji a ƙishi, a gani a ƙi gani, wata turba ce da mutan dauri ke ɗora kansu a kanta wajen girka gida a can baya. Sai dai a yau wannan abin ya kau, mafari kenan aka shiga wannan hali, in ji Asumana na Alhaji Ibrahim, shi ma wani magidanci da ke birnin Yamai.
Arme dama hankuri na aka yi. Amma waɗansu kuma sun kan haƙuri suna cin more abinsu. Insha Allah dama ko halshe da haƙuri ana tare, ana saba ma juna, amma kuma ana tare ko da yaushe. Ko wannan ma kamata shi zan wa'azi gare mu.
Dalilan mutuwar aure a wannan zamani suna da ɗimbin yawa, wata maganar sai dai a yi ta a ƙunshe. Ga abin da wata matar da aurenta ya mutu bayan ta gaji ta halin mai gidanta ta bayyana min, ko da yake ta buƙaci in ɓoye sunanta.
Armina ni da shi dai za a iya cewa shekara 6 muka yi aure. Amma duka cikin waɗannan shekaru 6 arman wata 4 na yi. Na ce arman wata 4, kamar wata 4 dai ni da shi haka muka zamna. Kamar in ya yi bulaguro yakan yi shekara 1 haka ko shekara 2 sannan ya zo ganin gida. Kuma sai ya bar ni tare da dangin shi, kamar cikin gidansu nake rayuwa tare da ma'aifansa. Da farko na so sosai a ce kamar ya bar aikin shi na can ya komo nan ya nemi wani aikin yi, haka ɗin kuma bai yi ba. To la'akari da cewa matsaloli dai ba za su ƙare ba. Ga matsalar rashin ciyarwa yadda ya kamata, kuma ga matsalar ma'aifin shi, kuma ga matsalar ita kankanta ma'aifiyar da ta aike shi, da dai sauran matsaloli tun da aka ce kana tare da dangin miji kuma cikin gida guda, Ga ƙannai da sauransu, sai a hankali. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya sa ni arman nawa ya rabu.
A ƙa'ida dukkan yaran da shekarunsu suka gaza da 7 kan zama a hannun mahaifiyarsu idan auren iyayensu ya rabu, yayin da kuma ya zama dole mahaifinsu ya ɗauki ɗawainiyarsu. Amma kuma akasari ba a mutunta wannan tsari, misalin halin da wannan mata ke ciki a yanzu haka.
Yara kuma ni nike riƙe da su, saboda tun bayan rabuwar ma zuwa yanzu bai taɓa ba kirana ina tambaya da yara ko su guda. Ni kuma ta ɓangare na ban taɓa tuntuɓar shi ma da sunan yaran ko su guda. Bai san suna lahiya ba, bai san sun ci ba, bai san ba su ci ba ba, balle kuma a ci wani zancen tuha da dai sauransu.
Da take bayyana matsayinta dangane da wannan al'amari, Hajiya Halima Sarmai ta ƙungiyar kare hakkin mata da yara ƙanana SOS 5 ta nuna damuwa a game da girman matsalar mutuwar aure a yau a Nijar.
Manya, latizawa, malamai, masu garuruwa, masu ƙasa, a tashi a diba wannan lamari a gani wai menene yake ci mutuwa a ƙwarya dangance da zaman aure na 'ya'yanmu. Kun ga yara ba su iya ba girki, ba su da kalaman da za a yi miji, babu ladabi, babu biyayya. Ita wannan salula ita aka sa gaba. Miji in ya zo ya sallama ana harka salula ba amma daga kai a san wane ne ya shigo. Eh, sai an bincika salula, sai labarin salula ya kare sannan za a samu lokacin miji. Kuma yaranmu na yanzu tun mazan su tun matan su ba su da haƙuri. Shi kuma aka ce a zo a zamna yau a ji daɗi, gobe a sha maɗaci. To idan ba a gane ba da haka zaman aure zai zama babban matsala.
Auren dole da aurar da yara ƙanana su ma wasu matsaloli ne na daban da ke hana aure karko a wannan zamani da matasa suka fi ra'ayin a ba su damar zaɓen aboki ko abokiyar zama da sunan aure. Kuma a lokacin da tunanin auren ya fara zuwa musu a kai, a maimakon a tursasa kamar yadda aka saba gani a ƙasashe masu tasowa irin su Nijar, inda har yanzu ake ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da uwaye illolin da ke tattare da wannan ɗabi'a. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Malam Sule. A mako mai zuwa idan mai komi mai kowa ya nuna mana, za mu gayyaci masu ruwa da tsaki domin neman hanyar shawo kan wannan matsala. Kafin nan, a madadin wakilin namu Sulaiman Mumuni Barma da ya ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin, da kuma Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya, komi don su muke, ashe mu maza ba.
To da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
An ji cewa kwamitin Majalisar Wakilan Amurka mai binciken boran da aka je aka yi a ginin Majalisar Dokokin Tarayyar Ƙasar ta Capitol a jiya Laraba ya buƙaci ya yi wani zaman amsa tambayoyi da kuma samun bayanai daga shugaban marasa rinjaye Kevin McCarthy. Hakan yana nufin kamar kwamitin yana karkata bincikensa zuwa babban aminin tsohon shugaban Trump a majalisar.
To masu sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi, wato kenan ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato kenan agogon Ghana ƙarfe 7, za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin mu yi sallama da ku, har yanzu sashen Hausa na Muryar Amurka na miƙa ta'aziyyarsa da kuma bayyana alhininsa ga iyalai, 'yan uwa da kuma abokan tsohon shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka, marigayi Steve Lucas, wanda ya rasu shekaran jiya Talata a jihar Florida ta nan Amurka. Allah ya rahamshe shi, amin, ya kuma ba da dangana. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa wacce ta taya ni gabatar da shirin, da Jumba Hamza wanda ya haɗa, sai kuma injiniyanmu na yanzu, wato Malam Zubair ɗan mutan Sudan, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri, wasalam, sai an jima.